Gudaji Kazaure ya goyi bayan Rarara. Isowar Dr. Zakir Naik Nigeria. Ƙuran da Rarara ya tasar dai har yanzu bata lafa ba, yayin da ake ta samun martani daga al'umma daban-daban. Wasu na goyon bayansa, wasu kuma na faɗan akasin haka. Amma mafiya yawan ra'ayoyin mutane ya tafi ne akan cewa Buhari ya tafka manya-manyan kurakurai a mulkinsa. Kuma ya yi wani abu ne wanda ake zaton wuta a maƙera sai aka same ta a masaƙa. Ma'ana dai shi da ake masa zaton zai zo ya gyara wannan ƙasa, sai aka samu akasin haka. Duk da akwai wasu fannoni da dama wadda za a iya cewa gwamnatinsa ta yi rawar gani. Mutane sun yarda cewa gwamnatin Buhari bata musu abin da suka zata ba. To amma duk da haka ba su taɓa tunanin mutane irin su Rarara wanda suka riƙa dogewa da kare gwamnati har ta za su fito su yi irin wannan kalamai ba. To shi ma a hirar da yi da DW Hausa, Honorable Gudaji Kazaure ya goyi bayan Rarara. Ya yarda cewa Buhari ya tafka manya-manyan kurakurai a gwamnatinsa. Amma kuma bai yarda da maganar Dauda Kahutu Rarara na cewa bai amfana da kuɗi a mulkin Buhari ba.
A 'yan kwanakin nan na ɗan ga wani press conference da Dauda Kahutu Rarara ya ɗan yi a kan issue na gwamnatin baya ta mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, da kuma ya yi magana akan wannan sabon gwamnati da ake ciki. Wannan shine abubuwan da na gani, saboda a cikin maganganunsa ya yi kuskure a wuri biyu, kuma ya faɗi gaskiya a wuri ɗaya. Da kuma duk inda gaskiya take, ɗan adam ya kamata in ta zo ya fito da ita.
To za mu fara da gaskiya ne koko da kuskuren?
To, na farko abinda za mu fara shine za mu fara da ainihin ita gaskiyar. Domin ya yi wata magana, ya ce duk Najeriya baya jin akwai wanda ya ba da gudunmawa wajen cin zaɓe na mai girma shugaban ƙasa, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, babu wanda ya fi shi sai Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To wannan kuskure ne babba ya tafka na farko. Akwai sakaci mai girma daga ɓangaren mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, wanda ya bari aka ajiye shi wasu local champion, local champion, local champion, local champion suka ajiye shi a cikin bila, suka dinga mai wayo. Tun farkon da aka kafa gwamnati, wanda duk aka taho da su, aka yi wahala da su, aka yi baka baka, aka ture su. Ya yi sakaci, aka haɗa shi da wasu faɗa, aka raba shi da masoyansa na asali wanda za su iya ba da jininsu wajen fito da mutuncin shi. Aka kawo baƙi baƙi, wasu bai taɓa ganin su ba, aka ba su ministoci da manyan wurare, suka dinga arzuta kansu, suka yi frustrating gwamnatinsa. Wasu ma da gangan suka ban mai irin wannan baƙin jinin da Rarara yake cewa ya lalata gwamnati. An ɗebi maƙudan trillions of naira, an kautar da su, an ɗebe su da sunan shi. Wannan babban sakaci ne da ya yi, na yadda da Rarara a nan. Amma maganar da ya yi ta cewar shugaban ƙasa a cikin wata 6 aikin da wannan gwamnati ta yi ya fi na shekara 8 na mai girma shugaban ƙasa Buhari, wannan ina da ja, domin a gurguje zan iya sanar da kai issue ɗin Boko Haram ya yi maganinsa. Tituna, tun da ake shugaban ƙasa a Najeriya ba wanda ya tituna kamar sa, kudu da arewa. Mutane ne ba sani ba. Idan ka tafi aikin yan fawa, ba a taɓa yin wata gwamnati da ta ba talaka kuɗi cash, ta ba shi kuɗi wuri na guga wuri a danka mai a hannunsa ko account ɗin shi. Ba a taɓa yin gwamnatin da ta ba talaka kuɗi kamar yadda Janar Muhammadu Buhari ya yi ba.
Honorable Gudaji Kazaure, da kai da Dauda Kahutu Rarara, yanzu a iya cewa kun yi baki ɗaya a wurin da ya yi magana cewa tsohon shugaba Muhammadu Buhari ya tafka kurakure a gwamnatin, saboda kai ma yanzu ka yarda da su. Me yasa tun a lokacin da kake ƙoƙarin ka ga shi shugaba Buhari, amma kuma ya gaza kirawo ka ya ji daga gare ka, Kuma ya san ya baka aiki kamar yadda ka ce. A me yasa tun a lokacin a tattaunawa da kake da mu 'yan jaridu baka fito ka soki shugaba Buhari ba, sai a yanzu da ya sauka daga gwamnati?
Na ji zafi kuma na faɗa. Na ce na yi mamaki me yasa har yanzu shi mai girma shugaban kasa, duk da an hana ni duk maganganun da nake yi a gidajen rediyo da program da nake yi, a ce har yanzu shi bai kira ni ba. So uku na faɗa. Baka burma cikin kauka. Shi Dauda Kahutu Rarara daga 2015 zuwa yanzu haka yake. Idan ka duba abin da ya mallaka yanzu, 2015 baya da kashi 5 daga cikin 100. Yana da rufin asiri lokacin, amma ya samu rufin asiri a shekara 8 ɗin Buhari. Abinda in aka gaya maka abin da ya mallaka, hankalinka ma sai tashi. Dole yana nadama, kuma shawarar da zan bashi a matsayina na masoyinsa, akwai inda yake da uzuri, akwai inda kuma dole sai ya kirawo al'ummar Najeriya tun yana da rai ya ce da Allah a yafe masa.
To Allah shi kyauta. A yau ne kuma Najeriya ta yi wani babban baƙo. Fitaccen ba Indiyan nan kuma malamin addinin Musulunci Dr. Zakir Naik ya iso Najeriya, yadda ya samu tarban girma daga fadar mai martaba Sarkin Musulmi. Doktan ya iso Najeriya ne tare da ɗansa yadda za su gabatar da wani lakcoci. A jawabin da ya yi a fadar Sarkin Musulmi, ya yi godiya wa Sarkin Musulmi bisa wannan gayyata da ya masa.
I would like to thank His Eminence the Sultan of Sokoto for inviting me. And it's my pleasure to be in Sokoto, Nigeria. And it's an honor for me to be invited for this function. And I would like to thank the Sultan for all the hospitality that he has done. And I thank him.
Shi ma da yake mai da jawabi, Sarkin Musulmin ya gode ma Dr. Zakir ɗin bisa wannan amsa gayyata da ya masa.
Allah subhanahu wa ta'ala for this blessing, for bringing our brothers and sisters to Sokoto for this program that is taking place at the Sheikh Usman Dan Fodio Week, the culmination of which is the lecture by the renowned Dr. Zakir Naik and also the
Dr. Zakir Naik ɗin tare da ɗansa za su gudanar da lakcoci ne na tsawon kwanaki 5, yayin da za su gudanar da lakco a ranar 1 da 2 ga watan Nuwamban nan da za mu shiga a Sokoto. Za su gabatar da kuma wata lakca a garin Ilorin a ranar 3 ga watan Nuwamba, kafin nan su karkare da wata lakca a ranar 5 ga watan Nuwamba a Abuja. Allah Ubangiji ya karɓi ibada ya kuma mai da su gida lafiya.